Inyas manzo ne? Sharubutu manzo ne? Sharubutu annabi ne? Akwai bawan
Inyas annabi ne? Sheikh Nuhu Sharubutu annabi ne? Yan uwa, kun ji wannan ainihin taɓaɓɓen abin da yake faɗa akan ainihin Maulana Shehu Ibrahim da kuma Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu, akan maganar da Sheikh Nuhu Sharubutu ya yi akan cewa Shehu Ibrahim ya ce da mintu lakum sa'adatar duniya wal ukra, na lamunce muku ainihin rayuwar duniya da ta lahira. Suka ɗauka suna ta yaɗawa a duniya. To, tambayar da muke so mai maka, ya kai Idris Dutsen Tanshi, Ibn Taymiyyah annabi ne? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya annabi ne? To, ga wannan littafin. A cikin wannan littafin an ba Ibn Taymiyyah siffa ta Allah fiye da wuri 200. Siffan Allah fiye da wuri 200 Abdulhadi ya rubuta a cikin wannan littafi. Gashi nan, Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'di manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, fiye da wuri 200, Idris, fiye da wuri 200 an ba Ibn Taymiyyah matsayin Allah, matsayi na Allah. Kai, a cikin ma an ce ma ya ga Allah. Eh, annaba a wurin ku bai ga Allah ba, amma Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Idan ka duba cikin wannan littafi da yake hannuna, idan ka duba shafi na 562, da Allah ‘yan uwa, waye in ka shiga cikin damuwa yake yaye maka damuwa ba Allah ba? To, sun ce ya kashifal mushkilatul mu'udilati lana bi ablaji mustanirin, an ji ko, min fatawahi min fatawaihi. Ya kashifal mushkilati, ya wanda yake yaye mutane mushkiloli in sun shiga mushkila, ba Allah ba. Ibn Taymiyyah shine mai yaye mushkila, al-mu'udilati, irin mushkiloli masu tsanani, masu tsanani, lana, a gare mu, in ya taso ba Allah ba. Kaga wannan, Idris Dutsen Tanshi, siffa ne da Abdulhadi ya ba Ibn Taymiyyah, kuma wannan siffan ta Allah ce. Saboda haka wannan kafirci da ke cikin wannan littafi naku, ku zo ku fara gyarawa. Eh, ku zo ku fara gyarawa. Mulana Sheikh Nuhu Sharubutu da ya koro wannan kissa akan cewa Shehu Ibrahim ya faɗa, shi Shehu Ibrahim waliyi ne, jikan Annabi Muhammad ne. Kuma ba cewa na ba ku duniya, na ba ku aljanna ba. Cewa ya da mintu lakum, na muku lamana. Ita lamana shine kaman mutum ya sa ka a cikin wata addu'a da ake ganin an samu tabbas, shine na lamunce maka abu kaza zaka same shi insha Allah, amma ba na baka ba. Amma da yake ku maha'intan addini ne, burin ku bata Shehu Ibrahim, to in gaya muku, kun tsokalo tsuriyar dodo. Wuri 200 zan fitar a cikin littafin nan inda aka ba Ibn Taymiyyah siffan Allah. An ba Ibn Taymiyyah siffa ta Allah, siffan Allah, siffan da ba wanda ya cancanta da wannan siffan sai Allah, amma haka ake ɗauka a ba Ibn Taymiyyah. A ƙarshe ma an ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu, Ibn Taymiyyah kaga Allah. Idris, kana ji ko? E, wa ayanta mawjudan, Ibn Taymiyyah kaga Allah ta'ala sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka, wa shahatta mahabuban, sannan kaga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. Gashi cewa aka yi ma Ibn Taymiyyah menene? Ya ga Allah. Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Sannan idan ka wuce gaba cikin wannan littafi dai har yau na ainihin Abdulhadi, za ka ji inda Ibn Taimiyya aka ba shi matsayin Allah. Wa yake shayar da mutane ruwa su sha, kuma wa yake shayar da halittun da suka mutu ainihin duk wani ni'ima in ba Allah ba? To gashi a wannan shafi na 50 na 550 da 23, wasa ƙaƙuburan jawaratuhu minar rada ta turabi sahabu afwin musjamu. Wasa ƙaƙuburan, kaburburan da suke gefen Ibn Taymiyya bayan an kulle shi, ya shayar da su. Ba fa Allah ya shayar da su ba, Ibn Taymiyya wasa ƙaƙuburan jawaratu ya shayar da kaburburan da suke gefensa minar rida, ya shayar da su yardar Allah. Shi ne ma zai ba su menene? Yardar Allah. Yardar Allah, wannan matsayi ne na Allah aka bashi. Wannan matsayi ne na Allah aka bashi. Sannan baiti na gaba, huwa fi jiwarin layi ashrafi manzilin, wallahu ar'afu bil ibadi wa arhamu. Dan Allah, dan Annabi, Ku ga gashi nan ma ɗungurgun ma sun bashi aljanna a cikin littafin nan, huwa fi jiwarin layi. Ibn Taymiyya yana maƙwabtaka da Allah, yana ga a cikin ainihin maƙwabtaka da Allah, asharafi manzilin, masaukin da Ibn Taymiyya yake yafi na kowa. Masaukin Ibn Taymiyya a maƙwabtaka da Allah yafi na kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yabki lahu saɓu dawafi wa sa'ayuhu wal Hijr wal baitul atiq wa zamzamu. Kuma kun ji wairan da Ibn Taymiyya ya mutu, wai dawafi da ake yi kanshi sai da kuka, sa'ayi da ake yi sai da kuka, sannan ainihin dutsen Hajarul Al-Aswad shi ma sai da ya kuka, Baitul Haram, ɗakin Allah Kaba, sai da ta kuka, Zamzamu, hatta rijiyar Zamzam sai da ta kuka saboda mutuwar Ibn Taymiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku ji wannan matsayi da ake ɗauka a ba Ibn Taymiyya, a ba Ibn Taymiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma kuna kallo Idris, ga matsayin Allah da aka ɗauka aka ba Ibn Taymiyya, amma kuna danganta waɗansu abubuwa ga Shehu Ibrahim Yas, Shehu Ibrahim Kaula. Ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta me, da da ido da ta gani. Idan ka tafi shafi na 517 daidai, zaka ji: ya hamilal a aba'i an mustansirin, ya kashi falgumma'i an mustanjidi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ɗari da shubahati an mutaraddidin, ya dafi alfaqati an mustarqidi, an mustarfidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya wanda yake ɗauke ainihin damuwa ga wanda yake neman taimako, ba fa Allah ba. Ya kashi falgumma, ya mai yaya bakin ciki, an mustanjidi, ga wanda yake neman yaya bakin ciki, mai neman taimako. Ibnu Taymiyya yake yaye bakin ciki, wannan ba siffan Allah bace. Ya ɗari da shubahati, ya mai kora shubaha, an mutaraddidi, ga mai kai kawo, ya dafi alfaqati, ya mai tunkuɗa dukkan damuwa. Duk mai damuwa in ya zo wajen Ibnu Taymiyya zai tunkuɗe mai wannan damuwan, ba Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kai Idris ɗan tashan Bauchi, gashi kaji da kunnanka a wannan littafi yadda ake ba Ibnu Taymiyya matsayin me, yadda ake ba Ibnu Taymiyya matsayin ainihin Allah, siffofin Allah ake danganta su. To ku fara yin gyara a cikin wannan littafin naku kamun ku tashi ku tafi kan Sheikh Ibrahim Kaula. Ku fara yin gyara. Sannan ka duba ka gani, Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa sun hana a je a ziyarci manzo Allah, amma a cikin littafin sun ce: kif in marrata bi qasiyuna ala thara fihi darikun alimin mutafarridi, alimul mutafarridi. Idan ka zo wucewa da makabartan Kal'a inda aka birne Ibn Taymiyyah, ka tsaya. E kif in marrata bi qasiyuna, in ka zo wucewa da unguwar Qasiyuna, wannan unguwar a nan kabarin Ibn Taymiyyah ke, sai ce ka tsaya. Ala sara, a bisa wata turbaya, fihi darikun, a ciki akwai wani irin kabari, al'alimi, na malamin nan almutafarri, wanda duk duniya babu wanda ya kai shi, Ibn Taymiyyah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Matsayin ma har ya wuce matsayin manzon Allah kenan, tunda duk duniya babu wanda ya kai, babu wanda ya gan shi, babu wanda ya kai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda Allah da Annabi, jama'ata ulumal awwalina ma'a tuqa ilal wara'i shafi allazi sha amduhu. Duk duniya, duk ilimin mutanen duniya Ibn Taymiyyah ya haɗa su, har na manzon Allah, ya har siffan Annabi kun ji an bashi. Jama'ata ulumal awwalina, duk ilimin mutanen farko Ibn Taymiyyah ya haɗa, duk ya tattara shi kadai. Ma'a tuqa, tare da tsoron Allah Annabi Musa, da tsoron Allah Annabi Isa, da tsoron Allah Annabi Muhammadu, da tsoron Allah Annabi Dawudu, duk annabawan Allah gabaki ɗaya, duk yadda suka kai da tsoron Allah, Ibn Taymiyyah ya haɗa tsoron Allah shi kadai, nashi ya kera nasu. Gashi ilal wara'i shaɓi, sannan kuma tsetsenuwa war tabbataccen tsantsenuwa duk ya shafa nasu. Allazi sha hamdu, wanda ainihin yabansa ko ambatansa ainihin ya yadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ji fa a wannan baitin ma wai duk annabawan Allah Ibn Taymiyyah ya fi tsoron Allah. Tadullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi tibin fihi ya abaqu nadduhu. To sun hana aje a ziyarci manzon Allah, amma sun ce idan aka je, tadullu turabul qabri man ja'a za'iran, duk ƙasan kabarin da Ibn Taymiyyah yake, Tana nuni a bisa duk wanda ya zo ya ziyarce shi, za ta ce, "A wannan ai masoyinka ne, gashi nan ya zo ya ziyarce ka." Za ta yi magana. Ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya ilaihi bi ɗibin, za ta rinka yi magana da wani irin ƙanshi, fihi ya abaku nadduhu, wanda ainihin ƙanshin wannan ƙasar tana tashi saboda an je an ziyarci Ibnu Taymiyya. Bayan Ibnu Taymiyya shi ya hana aje a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka Idris Dutsen Tanshi a cikin wannan littafi akwai wurare da dama, na ɗan tsokato ne saboda lokaci, inda aka bai wa Ibnu Taymiyya matsayin Allah. Matsayin Allah gashi nan kuna kallo kiri da muzu, gashi na karanta, kuma kun isa ku zo ku musa. Saboda haka sannan a cikin wannan littafi Alwabilu Tayyib min al-Kalam Tayyib na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, nan ma ya kawo inda ainihin Ibn Taymiyya ya raba aljanna. Zan karanta muku shi ba tare da ɓata lokaci ba.